Bismillahirrahmanirrahim. Namiji, tabarmar ƙashi kashi na 42. Guri guda idanunsu suka haɗe. Wani abu mai matuƙar ƙarfi ya fusge ta ya kuma ratsa ta tun daga tsakiyar kanta har zuwa tafin ƙafafunta. A hankali tire ɗin da ke hannunta ya sulale ya yi ɗaiɗai a ƙasa. Bata ba wa kanta wani option ba da ya wuce juyawa cikin hanzari da sassarfa tana barin gurin. Ko motsawa bai yi ba daga inda yake zaune, tamkar an dasa shi a wajen ya bi ta da kallo har ta ƙule ta ɓace wa ganinsa. Kaf tunaninsa ya katse ya kuma tsinke. Babu abin da ke kai kawo a fuska da kuma zuciyarsa sai fuskarta. His ex-president. Me take yi a gidan? Waye ya kawo ta cikin gidan? A hankali ya sauke dubansa kan farantin da ya ɗaiɗai a gurin. Komai ya kama gabansa. Tunanin da ya ɗarsa a ran sai sanya shi zaro wayar sai sa kiran nambar Nadiya. Bugu ɗaya ta ɗauka. Waye kika aiko ya kawo min kofi? I'm sorry yaya, muna magana ne da Maji. Nanin Fadila ne. Nani? Ya tambaye ta da wani irin murya. Eh ya, I'm sorry ya Moha. I didn't intend to offend you. Bai tsaya ce mata komai ba ya kashe wayar kawai. What if ita ma ta shigo rayuwarsu ne ta cutar masa da Fadila? Shi ne kawai abin da ya samu zuciyarsa na jaddada masa. Dukkan alamu sun nuna she's not in need. Bare ya ce hakan ya sanya ta aikatau. Bata fito daga gidan da suke da ƙaramin ƙarfi ba bare ya ce a buƙace take. Ko kuma ta cancanci ta yi aiki a wani gurin. Ƙaramin aiki ma irin wannan. She's well educated. Tana da qualifications ɗin da za ta iya samun aiki a ko'ina a Najeriya da wajenta. Amma sai ta zauna yin aikin nani? No. Ko ɗaya zuciyarsa bata kwanta masa da hakan ba. Kai tsaye ya tashi a wajen. Ya ɓulla ta falon sai ya shiga ya ɗauki wayar sai ya fara neman layin momi ƙarama. Da ƙyar ta isa ɗakinta saboda wani irin bugawa da zuciyarta take yi. Kamar za ta ɓalle ƙirjinta ta fito. Ta kuma amayo ta ta baki. Gefen gado ta samu ta zauna tana mai da numfashi. Idanunta dukka a rufe tana ganin shacin inuwarsa ta cikin duhun rufaffun idanuwanta. Ya Muha, shi ne Taufik? Dadin Fadila? Yayin Nadiya? Ta yi wa kanta da kanta tambayar. Wanda motsin Fadila da sunan kiranta da take yi tun kafin ta shigo ɗakin ya sanya ta buɗe idanuwan nata. Sai ta miƙe da hanzari ta faɗa toilet ta mai da ƙofar ta rufe. Tsaye ta yi a jikin ƙofar tana jin sautin siririyar muryar yarinyar tana kiranta. Sai zuciyarta ta gaza jure shirin da ta yi mata. Aunty N, idan kin fito Maji na kiranki. Sai ta sake mata gyaran murya alamun ta amsa. I love you, aunty, ta faɗa tana dariya ta fice. Hawaye masu zafi ne ta lisin taron mata a ido. Yarinyar ta saba gaya mata wannan kalmar duk sanda ta ɗanyo wasu awanni bata ganta ba. A yanzu da ta gaya mata sai take jin kamar furucin da zai shiga tsakaninta da ita kenan na ƙarshe ita da Fadila. Ko da wasa ba ta jin za ta iya lamuntar zama gidan da MT Jarma. Mutumin da ya wulaƙanta ta, ya tozarta ta, ya ci mutuncinta. Mutumin da bai san darajar ɗan adam ba, sai ta tana jajanta wa Fadila. Yarinyar ba ta yi sa'ar uba ba sam. Ta fito daga tsatson da bai dace da halayyar yarinyar ba. Wani kuzari ne ya zo mata da ya sanya ta buɗe ƙofar ɗakin ta fito. Ta nufa ƙofar ɗakin ta murza mata ki sannan ta dawo da sauri ta jawo luggage ɗinta ta fara zuba kayanta a ciki. Cikin mintuna ƙalilan ta gama haɗa dukkan kayanta waje guda. Dama ba wasu kaya masu yawa take bari a cikin gidan ba. Tunda kowane sati tana zuwa gida ta maida wasu ta ɗauko wasu. Ta zari veil ɗinta da ke saman coat ta nannaɗa kanta zuwa wuyanta. Ta jawo luggage ɗinta ta buɗe ƙofar ta a ɗakin ta fito. Tana sako kafarta a hallway ɗin suka bangaji juna ita da Nadiya wadda ta biyo ta da iPad ɗin da ta bata Maji ɗin kamar yadda Maji ta buƙata. Da sauri Nadiya ta ja baya tana kallon ta, mamaki kaɗan na nunawa saman fuskarta. Ina zuwa haka da akwati da yamman nan? Sosai ta yi ƙoƙarin daidaita muryarta. Gida zan koma, Nadiya. Razani ne ya nuna sosai a fuskarta. Sai lokacin ta samu damar ƙarewa birkitaccen yanayin Sahar ɗin kallo. Gida kamar yaya, Aunty N? Me ya faru? Hannun Nadiya ta laluba ta sanya mata kiɗin ɗakin a hannunta. Ku yi haƙuri, ba zan iya ci gaba da zama tare da ku ba. Me kike cewa, Sahar? Don Allah me muka yi miki? Baba Ramatu! Nadiya ta kwalawa Baba kira a ruɗe. Sahar ta ja luggage ɗinta tana barin hallway ɗin zuwa falon su. Wanda daga shi sai babban falon sai fita daga sashen gaba ɗaya. Kiran Baba Ramatu ɗin da ta yi ja hankalin Fadila ta fito daga ɗakin Nadiya ɗin. Baba, wai Anti Nani ce kawai ta haɗa kayanta wai gida za ta koma. Subhanallahi, me ya faru? Me aka yi mata? Wallahi ban sani ba, Baba. Nadiya ta bata amsa ita da Fadilan suna rige-rigen cin mata. A falon ƙarshe suka tare ta har Baba Ramatun.
Haba Khadija, me ya faru da rana tsaka zaki ce gida zaki koma? Ba komai baba, na ajiye aikin ne. Teddy ɗin hannunta Fadila ta yar, ta kama hannun Sara ta riƙe tsam. Dan Allah anti kar ki tafi. Idan kuma zaki tafi bari na ɗauko ya kaya na mu tafi tare. Zuciyarta ta sosu da yadda ta ga yarinyar ta ruɗe lokaci ɗaya, sai ta tsugunna a gabanta tana riƙe da hannayenta. Tafiya ta zama dole Fadina, ki yi haƙuri kin ji? Babu komai, Sista Nadiya tana tare da ke, za ta kula da ke. Haka ma Baba Ramatu. Sai ta zame hannun za ta miƙe, amma Fadilan ta ƙi sakinta, ta fara hawaye tana cewa, Allah ni ba zan zauna ba, ke zan bi. I'm sorry my Faɗi, ta faɗa tana shafa sumarta da ta gama gyara mata ita ɗazu da azahar. Ta yi mata ado da wasu pink ɗin ribbons. Zame hannunta ta yi ta soma nufar waje, tana ƙwararawa kanta gwiwa daga raunin da zuciyarta ke shirin yi. Ba ta son ta karaya har ta ji ba za ta iya tafiya ta bar su ba. Tana son ta tsira da mutuncinta, wanda ta tabbatar idan tana gida a ƙarƙashinsa babu inda mutuncinta zai je. Tunda har ya nemi take mata kima da martaba a muhallin da ba nashi ba. Yaya kenan hakan zai faru a yanzu da ta zamto ƙarƙashin ci da sha da inuwar gidansa? Iska mai zafi ya furzar daga bakinsa sanda ya gama jin komai daga bakin Hajiya Ƙarama. Zuciyarsa bata nutsu ba, ya fi gaskata akwai manufa cikin shigowar ta rayuwarsu. Don haka zuciyarsa ta fi aminta da sallamarta daga gidan, ko da kowane irin kulawa take ba wa Fadila. A hankali kunnuwansa suka fara jiyo masa sautin kukan Fadila. Ya miƙe a nutse yana riƙe da wayarsa a hannunsa. Ya kuma tunkari barandarsa ta inda yake iya ganin komai da ke faruwa a farfajiyar gida. Ita ce a gaba janye da luggage ɗinta. Fadila na biye da ita, Nadiya da Baba Ramatu kuma suna biye da su cikin hanzari da alama suna nufin dakatar da ita ne. Sauran ma'aikatan gidan kuma sun yi charko-charko cikin damuwa. Kowa ya kasa aikata komai, saboda ba su san makasudin abin da ke faruwa ba. Ransa ya sosu da ganin yadda Fadilan ke bin ta gudu-gudu sauri-sauri, amma ko sau ɗaya bata tsaya ba tare da ta waiwayo ta dubi kukan da take yi ba. Fadila! Ya kira ta tsawace, abin da bai taɓa yi ba tsawon rayuwarsa shi da ita. Dukkanin suka tsaya cak har Sahar ɗin da kiran nasa yi wata irin tsawa a tsakiyar kanta. Ta kuwa rintsa ido tana fatan Allah ya sanya ba dukan Fadilan zai yi ba. A zafafa yake takowa har ya iso gurin. Tashi ki wuce ciki! Ya faɗi da muguwar tsawar da ta sanya Nadiya ja da baya da sauri ta koma bayan Baba Ramatu ta ɓoye. Saboda a yau ɗin gaba ɗaya a birkice take ganin ya Moha ɗin. Abi, tafiya za ta yi ta bar mu. Me muka yi mata? Don Allah ka ba ta haƙuri. Ba abin da kuka yi mata. Ko ba ta tafi ba, daman zan sallame ta. Saboda bata dace da ta rayu da ku ba. Maganganun nasu sai suka zame mata tamkar zubar ruwan zafi tsakiyar naman zuciyarta. Tana da muradun ko sau ɗaya ta waiwaya ta sake kallon Fadilan da ke kuka iya ƙarfinta saboda ita kaɗai. Amma kalmarsa ta sanya ta lankwasa zuciyarta ta ci gaba da takawa ba tare da ta waiwayo ba. Tsawar da ta sake ji yayi wa Fadila karo na biyu ya sanya ƙwallar da take makala idanun ta ƙarasa gangarowa. Zuciyarta na kwarara da wata matsananciyar tsanarsa, sai ta ƙara sauri tana ficewa a gidan. Lokacin da ya sanya hannu ɗaya ya ɗauke ta cak ya nufi cikin gidan, ta ƙwalla ƙarar kiran sunanta full, abin da bata taɓa yi ba. Anti Sahar! Kamar za ta shiɗe sai ya ɗaga ta ya rungume ta tsam a jikinsa. Zuciyarsa na wani irin bugawa a mugun sauri. Yana jin kamar ana yankar naman zuciyarsa. Duk yadda ta so ta riƙe ƙwallarta cikin motar amma abin ya faskara. Sai ta sa tafukan hannayenta kawai ta lulluɓe fuskarta tana sauke hawaye masu ɗumi ƙwarai. Ba abin da ke dawo mata cikin kwanyarta sai sautin kukan Fadila, da yadda ta ƙwalla kiran sunanta har zuwa sanda sautin ya disashe daga kunnuwanta. Sanda suka isa ƙofar gidansu ta cire kuɗin ta miƙa mai Nafef yana faɗin, Hajiya ga canjin ki fa. Ko waiwayowa bata iya yi ba ta ɗaga masa hannu. Ya fuskanci me take nufi sai ya hau zabga godiya ya ja mashin ɗinsa ya gaba. Baba Habu ne yake karɓa mata kayan. Yadda yake mata sannu da zuwa ya ji bata ce komai ba sai jikinsa ya bashi akwai matsala. Don haka bai sake cewa komai ba ya miƙa wa Jamilu luggage ɗin ya ce ya ƙarasa mata ciki da ita. Can ƙasan makoshinta ta yi sallama. Falon nasu ba kowa kamar yaushe. Yana nan a tsaftace da ƙamshinsa da kuma AC da ke bada iska mai sanyin daɗi. Sai ƙamshin sanwar da ke sirarowa kai tsaye daga cikin kicin ɗinsu. Baba Rafi ce ta fito daga kicin ɗin sai ta ci birki tana cewa, "A'a, maraba da farar ɗiya. Ke ce yanzu nan akan hanya?" Kai ta gyaɗa murya ta can ƙasa. "Ni ce Baba Rabi, barkan mu da yamma." "Yawwa, barka ka dai." Daga haka ta yi hanyar bedroom ɗinta tana tambayar mama. Ba su jima da fita ba ita da Afifa. To yayi, abin da ta faɗi kenan ta wuce, tana shigewa ɗakin nata. Saman gadonta ta zube tamkar wata kayan wanki. Tana ƙoƙarin samarwa kanta sauƙin abin da take ji a zuciyarta. Ta yi lamo idanunta a rufe, tana jin yadda zuciyarta ke ƙonewa. Inda a ce ta san wannan gidan nasa ne, inda a ce ta san wannan ahalin nasa ne, inda a ce ta san wannan ɗiyar tasa ce, to babu shakka duk yadda zuciyarta ta kai ga tausayinta ba za ta taɓa raɓar su ba.
Duk iya yadda yake tunanin zai iya lallashinta ko kuma ya bata baki, amma abin ya faskara. Har ya gaji da lallashin, ya koma bakin windo ɗin ɗakin sa ya tsaye yana duban farfajiyar gida. Zuciyarsa na masa mugun zafi. Me yasa suna zaman su lafiya suna lallaɓa rayuwarsu za ta shigo ta hargitsa su? Baya jin Fadila ta taɓa kuka irin wannan. Ko da kuwa ranar da ta rabu da mahaifiyar da ta yi silar kawo ta duniya ne. Wai me yasa ne su mata ba su da tausayi, ba su da imani? A duk sanda zuciyoyinsu masu cike da ra'ayoyin ƙeta da son kai ta motsa musu, tabbas sai sun shiga rayuwar dukkan wanda suka hara, sun aiwatar da koma me suka yi niyya. Baya jin zai saurari kuka ko rigingimin Fadila. Za ta gaji ta haƙura, ta bari. Dole ta koyi rayuwa babu mutanen da za su zame mata barazana ko matsala. Kamar yadda suka tashi shi da Nadiya, suka rayu kuma a hakan, babu kuma wani abu da ya canza kalar ƙaddararsu. Ga su nan cikin ƙoshin lafiya da wadatar Allah. Tofa, dan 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 dan. Yanzu za a fara buga wasan. Ba zan ce komai ba. Mu haɗu a kashi na biyu, in ji marubuciyar. Labarin ya ci gaba da ɗorawa. A ranar cikin su huɗun, Sahar, Nadiya, Taufik da mai gayya mai aiki Fadila, babu wanda ya wani cikakken baccin daɗi. Nadiya ranta a jagule, zuciyarta fal tambayoyi tare da neman dalilin tafiyar Sahar ɗin lokaci guda. Sai kuma yadda ta ga zallar ɓacin rai daga fuskar Yamuha. Idan har kunnuwanta sun ji mata daidai da bakinsa yake gaya wa Fadila, "Let her go, za ki ci gaba da rayuwa ko babu ita." Sake juyawa Nadiya ta yi da ciki, tana sake nazarin matsalar. A yadda idanunta suka karanci Yamuha ɗin, kamar akwai wata alaƙar sanayya a tsakaninsu. To amma a ina ya santa, ko kuma a ina suka san juna? Shine dai bata sani ba. Iska ta furzar daga bakinta, fatanta dai Allah ya sa ba wani abu mai muni ba ne ya haɗa su kwatankwacin na Amisha. Sai ta girgiza kai da sauri tana gaya wa kanta a'a. Duk da kumburin idanuwan da ba su samu bacci ba da kuma ciwon kai da yake son taso mata kaɗan kaɗan, amma hakan bai hana ta shiga kicin ta ya mama haɗawa dakta breakfast ɗin shi ba.
Tana aikin amma yau so silent take, ba kamar baya da takan yi hira da masu aikin nasa ba. Afifa tun sassafe ta fice asibiti saboda samun marasa lafiya da aka yi daren jiya waɗanda suka yi haɗarin mota. A ɗaki ta iske maman ta gaya mata ta gama. Ki shirya wa abbanku a dining sa a na sashen sa. Ki shirya wa abbanku a dining na sashen sa. Fita zai yi yau ɗin, yana da baki, yanzu zan iso sashen. Amsawa ta yi da to, ta juya tana fita, mama ta bi ta da kallo. Tun jiyan da ta yi mata sannu da zuwa bayan dawowarsu da Afifa ta karanci akwai wani abu da ke damunta. To amma ta san halin kayanta da shegen zurfin ciki. Sannan tana zaune ma Afifa za ta gano musu komai. Sau da dama tana iya gaya wa Afifa damuwar da ita ba ta iya gaya mata. Wannan ɗin ko wani haɗuwar jini ne da zumunci mai ƙarfi tsakaninsu fiye da su iyayensu. Ta gama shiryawa tsaf ta juya za ta fita, muryar Dr. Grema ta sauka a kunnenta. Cikin kamulalliyar muryarsa yake sallama a falon. Sai da gabanta ya faɗi, amma ta tattara dukkan nutsuwarta waje guda ta amsa masa, sannan ta rusuna tana gaida shi. "Zauna mu yi magana," ya faɗa, shi ma yana lalaban wajen zama. Sai ta zame ta zauna, daura da shi kanta a ƙasa. "Jiya aka ce min kin zo. Ina fata kin dawo kenan, saboda ba za ki sake komawa ko ina ba. Ladan da aka samu Allah ya amfana shi." Aladabta ta ce, "Eh, na dawo kenan Abba. Ina godiya kuma da dukkan damar da aka bani." "Ba ta haka nake buƙatar godiyarki ba ummi na." Sai ya gyara zamansa sosai yana ɗora hannunsa a saman hannun kujerar. "Zuciyata ta gama nutsuwa da aminta da yaron nan. Don haka ina mai shaida miki, muddin kin bani dama kamar yadda musulunci ya tsara mu nemi izinin bazawara, to zan ba shi damar turo magabatansa, ya zo a yi a gama komai a wuce gurin. Ke ma ki tattara hankalinki waje guda." "Na baka izini Abba," ta faɗa kanta tsaye. Zuciyarta na ƙeƙashewa, tana jin yanzu ba ta da sauran mafaka kuma. Guje-gujenta ya ƙare. Babu wani abu da ya rage mata. Mahmud Gana ya yi ne. Shiru Dr. Girema yana son karantar fuskarta. Yadda ta yi saurin amsawa ya ɗan ɗaure masa kai. Saboda ya riga ya aje maransa ko yaya sai ta ɗan ja. Amma karan farko babu ja babu komai ta sallama. Kai ya gyaɗa. "Shikenan ki je. Allah ya miki albarka. Ko me ake ciki zan sanya mahaifiyarki ta sanar miki." "Amin Abba," ta amsa tana miƙewa, kowane sashi a jikinta na ƙara sakewa yana mutuwa. Dukkan wani ƙwarin gwiwarta yana zagwanyewa. Ƙarshen tuka tuka tik. Mai afkuwa ta afku, mai afkuwa za ta afku a kanta. Da ƙyar ta tattara nutsuwarta ta yi wanka. Ba ta son duka wannan ɓacin rai, ƙunci da damuwar da take yawaita. Ba ta son duka wannan baƙin ran, ɓacin rai, ƙunci, damuwar da take ciki yawaita. Ga tunanin Fadila cunkushe cikin zuciyarta. Duk wani motsi da za ta yi sai ta ji kamar sautin muryar Fadila ne ke ci gaba da kiranta. Wannan ya sanya ta shirya ta nema izini wajen mama.
Ta wuce gidan ya Muhi ta ɗauko Khalifa. Daga nan suka zarce gidan ya Saifullahi ta ɗauko Fadil. Ta sauka gidan ya Zaid ta ɗauko Zahid. Tana son yaran kasancewarta tare da yaran zai matuƙar ɗebe mata kewa. Duk da cewa yara maza ne ba mata ba, amma tana da yaƙinin zai ɗauke mata damuwa mai yawa, ya kuma rage mata zaman kaɗaici. Dukkan manyan idanunsa ya ware a kanta yana ci gaba da sanya spoon ɗin abincin a bakinta cikin tsare gira tare da sake tsuke ɗinkakkiyar fuskarsa. Hakan ya ƙara ta'azzara rashin fara'arsa tare da ƙarawa fuskarsa kwarjini. Duk sanda za ta karɓi abincin sai ta kalli idanunsa sannan. Ya sake kawo spoon ɗin bakinta sai ta ƙi buɗe bakin bare ta amsa. Maimakon haka ma ruwan hawaye ne ya biyo baya. Ajiye spoon ɗin yana tsare ta da idanu. Me kuma? Aunty N, ta faɗa hawaye na sake sauka a idanunta. Sosai ran shi ya soso, don ko sunanta baya son ya ji daga bakin Fadila. Idan kika sake min maganar ta, sai na zana bakin ki tas, ya faɗa yana zare idanunsa cikin barazana. Oya, get off! Muryar Sajjad ta ratsa tsakaninsu ya faɗa yana miƙawa Fadila hannu. Da hanzari ta miƙa masa hannun nata, hawayen da suke makalewa suna ƙarasa zubowa. Ya tayar da ita tsaye ya ce, mu je ki gaya wa Sista Nadiya ta canja miki kaya. Ki bar shi ya ci kanshi shi ɗaya. Ya Allah, ina roƙonka ka danƙara masa soyayyar ta azababbiya. Na gaya zai yi da wannan zafin kan da zafin zuciyar. Ya faɗi maganar yana wucewa gaba abinsa. Ji yayi kamar ya tashi ya shaƙo Sajjad ya nannaushe shi. Addu'ar da ya masa yanzu jin ta yi ba ta da maraba da mutumin da ya roƙar masa saukar ajalinsa a kurkusa. Shi ma Sajjad ɗin ya san me ya aikata. Don haka ya ɗauki Fadila cak suka fice da sassarfa daga sashen. Yana jiyo muryarsa yana sake kira masa wani alkaba'in na zurmawa soyayya. Sumar kansa ya shafa yana furzar da iska, zuciyarsa tana ƙoƙarin bashi nutsuwa ta hanyar daddada masa. Babu ta yadda zai yi a yanzu ya zo ya so wata ɗiya mace. Babu wata ɗiya mace da za ta iya galabar tsallakawa ta kai ga zuciyarsa. An gama yi wa ruhi da zuciyarsa ɓarna. Ba zai kuma sake bari hakan ta faru ba. Kai kwata-kwata ma yana jin cewa a yanzu babu wani abu wai shi soyayya da ke existing. Zai fi kyau a canza masa suna da sha'awa ko son zuciya. A lokacin ne ya samu damar shiga toilet ya yi wanka. Duk yadda yake so ya ci jerin abincin alfarmar da Jacob ya saba dafawa ya ajiye masa, amma yau ya kasa ɗora komai saman harshensa. Kukan da Fadila ke ta faman yi a kwanakin ya tsaye masa a rai. Yau ta buƙaci wani abu da yake jin ba zai taɓa iya bata shi ba. Sai kuma rashin walwalar Nadiya. Duk gidan sun maida shi wani so silent. Damuwa ce fal cikin zuciyarsa, wadda har sai da ta taɓa kuzarinsa. Yana tsaka da duba ayyuka a system ɗinsa ya shanya abincin da tun ɗazu Jacob ya yi saving nasa amma ya kasa ci. Aka gaya masa Baba Rama tana son ganinsa. Kafafun sai sauƙi yana ba da izinin shigowarta. Ta shigo cikin kamala da nutsuwarta. Ya yi mata nuni ga saman kujera ta koma ta zauna. Barka da yamma, Baba Ramatu ɗin ta faɗa cikin girmamawa ya ce, barka ka dai, ya aiki? Alhamdulillah, ta amsa shi tana murmushi. Idan babu damuwa, shawara ce dama na zo da ita, ta furta a natsa tana dubansa. Kansa kawai ya gyaɗa mata alamun ya bata dama. Ta ɗan gyaran murya kaɗan tana tauna abin da za ta faɗa. Ni kam na ce, me zai hana ka yi haƙuri da korar nanis ɗin Fadila? Saboda dole sai ana haƙuri da halaye da ɗabi'un mutanen da kake rayuwa da su. Ba ta yadda za a yi kowa ya maka abin da kake so 100%. Yarinyar cikin watannin da ta yi ƙalilan ta yi aikin da babu wanda ya taɓa yi wa Fadilan shi. Tana kula da taka tsantsan da iya raino. Idan ba damuwa ka yi haƙuri ka dawo da ita. Ta ci gaba da kula da Fadila don Allah. Kansa ya ɗago ya kalle ta sai kuma ya maida kan abin da yake yi. Kamar ba zai magana ba kafin daga bisani ya ce, ba za ta taɓa dawowa ba, ta tafi kenan. So ku koya mata haƙuri. Tunda tun farko dama ba da ita ta saba rayuwa ba. Dole za ta ci gaba da rayuwa ko bayan babu ita. Tunda Baba Ramatu ta ji ya faɗi hakan ta tabbaro kattaro kanta Sahar ta tafi kenan. Kaifi ɗaya ne shi, wanda tsanani baya saka shi sauya zancensa ko dawowa da baya. Miƙewa ta yi salin alin ta fice a gurin. Cikin ranta tana jin matuƙar kewa da takaicin su ɓace musu da yarinya kamar Sahar ta yi. Ta tabbatar ba za a maida kamar ta ba. Tofa, mai saurare, za mu ga ya za ta kasance. Shin zai iya jurewa kewar rashin Sahar? Ko zai iya jurewa kukan da gudan ransa take yi wato Fadila? Ko kuma su mutanen gidan za su iya yarda su rasa Sahar na har abada kamar yadda ya ce? Ka ji fa mai saurare. Mu ci gaba da kasancewa a shiri na gaba. Taku har kullum Sautin Hikima.